Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen littafi na mai suna Kwartan Manya, babi na 16. Mun bari ne ba mu zo ba sai kun gama gurzon amarcin ku tukunna. Hansi ta ƙara magana tana takowa inda Zainabu take, tana binta da kallon burgewa da ban sha'awa don fatan jikinta ta yi murje, ba wannan datti da ta yi hishin ƙuraje na ƙazantar da rashin wankan nan, har ta yi ɗanyen ƙiba. Nisawa Zainabu ta yi tana nufar ɗakin ummanta, a zuciyarta tana maida ma Hamsai amsan maganarta da cewa ai fa gashi nan yana gurzata, Allah dai kawai ya saka min. Bayan ta Umma da sauran yaran gida da matan gida, kowa na jin da Zainabu, har da wanda suke da farin cikin tafiyarta, nuna mata suke yi sun yi kewarta, wanda ya sa kowa da ƙofarta, amma ta kasa komawa ɗakinta ta yi uzururkan gabanta saboda kar Zainabu ta ce an yi mata ba daidai ba. Shi kam Habbab da su Abba tun shigar Zainabu suke jiyo hayaniyarta da Sama'ila, wanda Abba cewa yake ai dama ya san za a rina, in dai Sama'ila na gidan nan to sai sun yi ko da shekara ɗaya suka yi ba su haɗu ba, ana haɗuwa sai an yi wannan faɗan. Suna a haka ne sai ga Sama'ila ya fito, ganin Habbab ya sa shi gaisar da shi, ya kana ya yi masa jagoranci cikin gida don gaisawa da Umma kamar yadda ya ce. Zainab ne zaune tana kwakurar magaryarta da tauranta ne suka jiyo sallamar Habbab. Wani irin bugawa ƙirjinta ya haɗe da haɗe gidan sama da ƙasa ta yi. Tuni matan gida suka hau yi masa sannu da zuwa, suna gaisar da shi haɗe da ba su wuri don ya samu ya gaisa da Umma. Kallo ɗaya ma Zainabu ya kau da kansa, yana jin wani irin abu na ratsa masa rai ganin yadda ta yi wani irin rashe-rashe. To nan ɗin ɗakin mijinta ne za ta zauna a haka? Tambayar da ya yi ma kansa kenan, tunowa da ya yi da 'yan samari da suka tashi a yanzu a wurin ƙara ɓata rai ya yi. Dan da komai a zuciyar shi yana gaishe da Umma cike da girmamawa, don sai da Zainabu ta yi mamakin cewa take yi Allah sarki mutumin kamar na kirki, nan ko mugu ne, Allah kaɗai ya san halinsa. Hararar Ismaila ta yi tana ganin yadda ya zage suna hira da Habbab, duk da shi ɗin ba mai yawan magana ba ne, amma a hakan yake biyan wa Ismaila don shi ɗin akwai shi da haba-haba da mutane, wanda ya sa ya ɗan ci mintoci a ɗakin Umma kamin ya yi musu sallama. Yana kallon Zainabu a sace ya bata kuɗi da bata san adadin su, bata san iyakar su ba, yana ce mata ina jiran ki a mota. Ki ba Umma ta sai ma yara wani abu. Kallon shi ta yi kana ta ce ka tafi abinka, ba zan fito yanzu ba, ina jiran ki. Abin da ya ce mata kenan yana ficewa daga ɗakin Umma da take masa Allah ya tsare, don Zainabu ta faɗa mata za su bar ƙasar ne, za a je a duba mata hannu don ce mata ta faɗa a tayis ne.
Bayan fitan Habbab ne Zainabu ta ƙara bararrajewa. An zo gida, yara kowa Zainabu a Zainabu, maƙota har zuwa ganin Zainabu ake yi, ita kam abinka daga mai fara'a ta wangale masu baki, duk da kowa cewa yake yi a zuciyar shi faɗan Zainabu ya ragu. Fiye da awa 2 da fitan Habbab sai ga Isma'ila ya shigo yana cewa Habbab fa yana can yana jiran Zainabu. Kallon ta Ummu ta yi kana ta yi wani tunani ta miƙe Isma'ila tana cewa ina zaka je yanzu? Murmushi yayi yana jin daɗin yadda Zainabu ta yi hankali, kana ya ce mata shago zan tafi yanzu. Ta ce to ka ce masa gani nan fitowa. Fitar Sama'ila ya yi don ya faɗa mawa Habbab a wanda Zainabu kamar abin arziki ta ce ma Ummu bari ta je ta bari Umma ina bari in dawo. Mayafi ta ɗauka kana ta fice daga gidan, wanda ta fitarta ta nufi gidan su ƙawarta Fatsuma. Fira suka yi suka sha kusan minti 15 sannan ta koma gida tana cewa Umma ai Habbab ɗin ya tafi, ya ce sai bayan la'asar zai zo ya ɗauke ta. A cewar Zainabu bayan la'asar tana fitowa sai ta nemi mai abin hawa, ai ta san hanyar gidan. Haka Zainabu ta yi ta ci gaba da hira da mutanen gida har bacci ta yi, bata tashi ba sai wuraren shan azahar. Ta yi sallah, ta ci abinci da mutanen gida suka kawo mata, daga nan aka ci gaba da ɗaurawa hira. Wuraren bayan la'asar Zainabu ta shirya tsaf har da kukanta tana yi ma Umma sallama, tana fitowa layi kenan da nufin ta neman abin hawa. Wani irin bugawa ƙirjinta yayi don idanunta da ƙara ƙiftawa don kuwa idonta ne. Motar Habbab ta hanga yana nan inda yake tun safe. Tabbas Habbab mugun mai naci ne. Salati ta saka da salallami tana tunanin yau ta shiga ukunta. Matsawa ta yi ta hau a hankali tana nufar motar da ya hango ta tun fitowarta, don tun safen nan da ya ce yana jiranta bai motsa ba. Binta da kallo yake yi yana tunanin abubuwa a ranshi, abubuwa iri-iri da zai mata a yau ɗin nan, don yadda ta shanya shi ya ɗau alwashin ita ma sai ta san Sai ta san ta masa. Jiki a saɓule Zainabu ta kai hannunta tana buɗe motar tana shigewa. Juyawa ta yi a hankali tana ce masa, "Dama ka daɗe da zuwa ne ko yanzu ka taho?" Banza ya mata yana wa motar key haɗe da fara fita daga layin gidan, daga layin nasu. Shiru Zainabu ta yi duk da ranta ya ɓaci, amma kuma sai ta danne kamar bata ji komai ba. "Habbab, magana fa nake maka." Ransa ne ya ƙara dugunzuma ya ɓaci. Wai magana take masa kamar wata uwarsa, uwar nan tashi. Jin zata cika shi da hayaniya ya sa shi cewa, "Tun safe da nace ina jiran ki ban matsa na je ko ina ba." Fidda idanuwa Zainabu ta yi cike da mamakin maganar tasa, a zuciyarta tana ƙara faɗin, "Na shiga uku na yau." Tun da ta ji haka ta yi shiru, bata ƙara ce masa komai ba. A haka har suka isa gida. Fuskarsa ba annuri, ba a sake yake ba, yayi kini kini da rai da zuciyarsa da ke ciwo masa. Ficewa ta yi daga motar da sauri tun kan ya yi mata magana, tana nufar ɓangaren su. A falo ne ta tadda Sabrine wacce ta baje ta jefe ta da wani irin kallo. Sam Zainabu bata damu ba don ba ta kanta take yi ba yanzu. Wucewa ta yi tana nufar falonta wanda Sabrine cewa take a zuciyarta, "Komai ya kusa zuwa ƙarshe tunda har kika yarda da kika faɗa hannun Hajiya Luba." Wani murmushi ta saki tana juyawa a tsakiyar falonta. Shi kam Habab yana ganin Zainabu ta fita daga motar ya juya yana ficewa da motar shi haɗe da barin gidan. A zuciyar shi yana lissafa irin hukunci da azabar da zai nuna mata da Zainabu. Wata zuciya ta ce masa, "Kar ka mata komai nan, ai gida, ai gobe ne dai za ku bar ƙasar, za ku bar Najeriya, a can Japan ɗin sai kai maganinta." Girgiza kansa yana gamsuwa da tunanin zuciyar shi, tunanin zuciyar nasa, yana ci gaba da driving haɗe da nufar barikin sojoji. Wai wannan mutumin lafiya har yanzu bai shigo ba? Ko dai wani abin yake ƙulla mun? Zainabu ke magana a zuciyarta tana saƙe-saƙe tana juyi a gadonta da ta riga da ta shirya, ta yi shirin baccinta. Jin buɗewar gate ya sa ta saurin miƙewa tana nufar ƙofar ta haɗe da matsa key, sannan ta nufi windon ta don ganin shi. Shine haɗa ido suka yi. Nan da gudu ta yi saurin juyawa tana kai hannunta haɗe da dafe ƙirjinta. Shi kan Habab murmushi yana cewa, "Zaki sani ne yarinya, sai kin yi nadamar bi na Japan, a can zan azabtar da ke yadda nake so, babu mai ƙwatan ki sai Allah." Haka ya isa falon wanda direct falon Sabrine ya nufa don a can zai kwana, duba da gobe zai bar ƙasar. Dole ne ya sauke mata hakkinta na matsayinta na mata a gare shi. Ita ko Zainabu gado ta koma tana jan bargo haɗe da addu'a, a haka bacci awon gaba da ita.
Bayan Habab ya kintsa kansa ne ya nufi bedroom ɗin Zainabu don ya ga lafiyarta kamun safe. Murɗe ƙofar yayi ya ji ta a rufe da key. Dariya yayi mai sauti yana cewa, Na san dama za a raina, sai dai ina son in yi miki wani abu, ai akwai spare key." Juyawa yayi yana cewa, "Bacci mai daɗi yarinya." Tun safe Habab ya sanar ma Zainabu da safe ƙarfe 8 za su isa airport. Wannan ya sa Zainabu ɗari-ɗari da take yi da ta saki jiki ta shirya kanta ta yi cikin shigar da rigarta ta doguwar riga da labiya tana rolling haɗe da saka high heel mai kyan gaske mai rufi. Farin ciki ba a magana, yau ita ce za ta je Japan. Ai ta riga shi gaba don tana fitowa falo idanu huɗu suke da Sabrine da shi dan shi Habab ɗin da ya saki baki yana mamakin yadda ta yi masa wani irin mugun kyau tamkar baturiya. Can mamaki ne da kishi ya kama Sabrine wanda gaishe ta da Zainabu take yi, amma sai ta kawar da kanta gefe, kishi ya hana ta amsawa. Tana ji.
"Ina jiran ka," tace da Habbab tana raɓa su tana wucewa. Kasa bata amsa yayi sai lumshe idanunsa da yayi yana buɗewa, jijiyoyin jikinsa suka tsaya aiki na wucin gadi. Sam hankulansa ya karkata
mawa Zainabu da tuni ta wuce ta bar su da shaƙar ƙamshin turarensa, don saboda neman magana neman bala'i ga nata amma nasa ta saka. A bakin ƙofa, a bakin motarsa ne za ta shiga ta ji muryar Ɗaharatu na cewa, "Hajiya Luba ta ce ya maganar wannan aikin ne?" Wani irin murmushi Zainabu ta yi mata tana mata kallon shasha kana ta ce, "Ki ce mata har yau bata san wace ce Zainabu ba. Na auri Habab ne don zama da shi ba don na ga bayansa ba. Don haka ki mata albishir Da na kamu da son Habbab ba kaɗan ba, zazzafan so nake masa, wanda shine albishir na farko. Na biyu, ki ce mata za mu tafi Japan, daga nan shi ma a can zai faɗa tarkon Zainabu, zai kamu da santa. Zai kamu da son Zainabu kamar me. Ke ki ce mata ni dai na tafi, sauran backup ɗin kuma ta jira ni, ta jira dawowa na da soja na. Duk wannan magana da Zainabu take yi Ɗaharatu ta kasa bata amsa, bata taɓa ganin rainin hankali da wayo irin na Zainabu da ta musu ba. Motsin Habab da ta ji ya iso daidai Zainabu na shigewa mota, shi ma isowarsa yayi nan Ɗaharatu take masa Allah ya tsare. Mai gadi kuma ya wangale musu gate suna ficewa haɗe da nufar airport, don sai da Habbab ya yi mawa dadinsa sallama tare da Hajiya Luba. Sannan Adda Raliya kuwa a waya yake mata sanar mata da wanda a hakan ya yi matuƙar mata daɗi. A cikin minti 15 da idan su airport jirgin su ta tashi zuwa ƙasar Japan.
Japan Tokyo babbar birni ce a ƙasar Japan, yayin da a wannan birnin suka sauka a nan Tokyo. Ya subhanallah, tunda suka sauka bakin Zainabu ya gagara rufuwa, baki wangale take bin ko ina da kallo, wanda ganin harkar da Zee take yi yasa Turawa binta da kallo, kowa na ce mata hi. Ai nan ta ita ma ta hau ƙara tana faɗaɗa murmushinta tana cewa hi hi abinka ga Habbab ba mai son magana ba ne, tun yana ɓata masa rai har ya dawo mata dariya take bashi da ita da ma mutanen. A zuciyar shi yana cewa sun ɗauke ta mutum ne, nan ko ba su san ƙaramar yarinya bace.
Da hauka a ƙwaƙwalwarta. Eh, dama ai wani haƙiƙa ne a duniya, duniya ta soka. Zainabu ta ƙasa shi domin maganar zuciyar nashi bai san ya fito fili ba. Haɗa rai yana kau da kansa gefe. Jiyo muryar wasu samari suna ɗaga mawa Zainabu hannu suna faɗin, "You are so beautiful." "Thank you," ta yi magana tana wani irin jan shi haɗe da ƙara zaƙaƙa muryarta. Wani irin takaici ne ya fara lulluɓe Habbab. Ƙara murtuƙe fuska yayi dai wasu mata na ce mata wow. Daga musu hannu Zainabu ta yi daidai wata ƴar iyaye tana nufo ta haɗe da cewa, "Please, can be my friend?" Gaba Habbab yana barin Zainabu da wannan baturiyar da bai san me take ce mata ba. Shi dai kawai ya san charcoal skin ɗinta ne suke rushing a kai. Jinsa yake kamar ya je ya dalla fuskar ta mari, ganin yadda a ko'ina sai ta tsaya ta yi fasali. Wani off building ta ga ya hau shi da wani mutum da bata san waye shi ɗin ba. Wannan ya sa ta nufar saurin nufar inda yake tana biyo bayan su.
Ok, haka suke gidajensu suke a nan kenan, babu ƙofa, babu tunanin ɓarayi ko 'yan fashi da makami. Ye soja na, tana magana iya gaskiyanta da ƙarfinta. Wani mugun kallonta Habib ya watsa mata wanda ya sa ta sakin baki tana shiga daga cikin falon tana cewa, "Habab, me na yi maka kuma don Allah? Ni fa gaskiya ba zai yiwu ka takura min ba a nan ba. Ba zai yiwu ba gaskiya." Ta yi magana tana tsalle haɗe da faɗawa saman wani irin lumtsatsun kujeru tana jin wani irin sanyi a zuciyarta. Bin falon take da kallo cike da burgewa don yanayin decor ɗin falon ya yi matuƙar mata kyau. Shi kam Habab amsan key ɗin yayi a wurin wannan mutumin da ya ga yana ta kallon Zainabu, ya gyaɗa ta gefen idanu alamun shi ma ya ƙyasa. Ganin ya amsa key ɗin ya sa baturen Japan ɗin yi masa godiya yana ficewa. Juyawa Habab yayi yana nufar hanyar da zai sada shi da bedroom ɗin. Nan ya ji muryar Zainabu na cewa, "Oh, ni kam wai Habab na ce ba kujeru sai yi kujerun nan ba a nan ya kamata a gansu ba. Ya na ga wannan ba haka suke ba? Three seater ne kawai sai two seaters. Ko su haka nasu tsarin yake ya sha bamban da yanayin na Najeriya? Ko kai ne ka sa aka fita da ɗaya ɗayan ɗaya seater ɗin?" Kallonta yayi bai mata bai kallonta ko kallonta bai yi ba, don ya fara jin tana masa hauka da baya so. Shi maganan ta ma idan ya cika yawa ciwon kai zai iya saka shi. Ganin ya shiga ya barta a nan ya sa ta cewa, "Ai shi kenan, ka yi lokacinka ne, amma fa ka sani a nan ba zan ɗauki wargi ba." Juyi Zainabu ke yi a falon tana cewa, "Allah sarki, wallahi har sanyin AC ɗin nasu na daban ne.
Ba irin na Najeriya ba. Don Allah ku dubi komai fari gwanin burgewa. Ai bari mu koma, zan ba Habbab shawara ya canza min wannan science colour ɗin kayan nawa ya koma irin haka. Knocking ta ji wanda har za ta je za ta buɗe ta ji muryar Habbab da ya fitowarsa kenan daga privacy yana watso ruwa don ya ji daɗin jikin shi yana cewa, "Yes." Tsayawa ta yi don har ta kai ƙofa wai za ta buɗe mawa mai knocking ɗin. Wata 'yar ƙasar ce da kayan ma'aikata ta shigo, hannunta ɗauke da wani abu kaman mashin, tana gurgurawa har ta isa dining. Mamakin ganin wannan abun ne yasa Zainabu duk gaisawar da take musu sam Zainabu bata ji ba, tana can tana ganin ikon Allah tana maganar zuciya. Habbab ne ya amsa mata yana gyara zaman rigar wankansa da ya ɗaura.